Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da, kamar yadda kuka sani, wanda ya saba yin duba ga muhimman al'amura da suka shafi siyasa a wannan ƙasa ta hanyar gayyato muku masana ko fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, wanda a wannan mako za mu iya cewa komar mu ta yi babban kamu. Professor Shehu Abdullahi Ma'aji, waɗansu ba baƙo ba ne a wurinsu, amma kuma waɗansu za a iya cewa yanzu ne suke iya wayewa da wane ne Professor. Shi ne sabon shugaban sabuwar hukumar nan da ke kula da ci gaban yankin arewa maso yammacin Najeriya, wadda hukuma ce da ba a daɗe da ƙirƙiro ta ko kafa ta ba a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC da ke mulki a yanzu haka, ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Professor Shehu Abdullahi Ma'aji, a yi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu sauraro.
To, ni sunana dai Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, kamar yadda kuka saba, ni ne zan jagoranci shirin idan Allah ya yi. Da fatan za a biyo mu domin jin yadda tattaunawar mu za ta kasance. To, Professor, a karo na biyu muna makara maka barka da zuwa cikin wannan zauri na Bakon Mako. A bisa al'adar shirin, kamar yadda muka saba, mukan bayar da minti 5 zuwa 10 na farkon shirin domin mu ji takaitaccen tarihi na gwagwarmayar da mutum ya sha a fage na al'amuran siyasa da sauran ɓangarori na gwagwarmayar rayuwar yau da kullum. Kafin Profesa ya samu wannan dama, waɗanne matakai aka taka ne a rayuwa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Inna Allaha wal mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa rahimta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Masha Allah la quwwata illa billah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Shehu Abdullahi Ma'aji. Shehu malami ne a ɓangaren kimiyya da fasaha ta sana'a, wadda aka fi sani da Vocational and Technical Education. Ni kuma an haife ni a Kano, na tashi Kano, sannan na yi gwagwarmaya ta karatu da ayyuka. Na fito daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a wani gari da ake kira Tsakkuwa. Sannan kuma na fara karatu na firamare a Rimi City, sannan na ɗan matsa kaɗan zuwa Ɗan Waire Special Primary School a Sabon Gari. Daga nan kuma sai na tsallaka a Kano Teachers College, kwalejin horar da malamai na Kano, wadda ke Sabon Gari, nan na ƙare. Sannan a ɗan wannan lokaci na fara koyarwa a matsayin ƙaramin malamin makaranta a ɗan ƙananan hukumomi guda biyu zuwa uku a matakin farko. A koyar a hukumar Ɗanbatta, ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wani gari da ake cewa Kan Tudu. Sannan kuma na dawo Tofa a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a wancan lokaci. Sannan na ƙaraso Janguza. A lokacin wannan makarantar gwamnatin tarayya ta Kano wadda ake kiranta Federal Government College a can take, ba barikin soja ba. Yau sannan daga baya na zo na koma makaranta, na yi NCE Technical a nan School of Technology, haɗin gwiwa da Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Bayan haka na ci gaba, bayan na yi NCE na fara aiki da hukumar makarantun kimiyya da fasaha ta Kano wadda aka fi sani da Science and Technical Schools Board, wadda na yi koyarwa a Bagauda Technical College. Daga nan na ci gaba na tafi Kaduna Polytechnic a haɗin gwiwa da Ahmadu Bello University, Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Nan na yi digiri na na farko.
Sannan kuma na dawo na ci gaba da koyarwa a makarantar fasaha da ke garin Wudil. Daga nan sai na wuce a wancan masana'antar ta da ƙarafa da ke Ajaokuta. Su ma nan na ɗan yi aiki na ɗan wani lokaci, shekaru 3 haka. Nan lokacin marigayi Sani Abacha da kuma marigayi Ibrahim Umar, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Aka kai aka samu 'yar matsala a jami'ar fasaha ta Minna. Sai marigayi Sani Abacha ya tura Profesa Ibrahim Umar marigayi, Allah ya ji kanshi, ya zama mai riƙon sole administrator a wannan lokacin a wancan.
Amin. Riƙon
To daga nan, yawa, daga nan sai aka kafa wannan tsangayar ta koyar da sana'a. Lokacin sai na je aka ɗauke na matsayin malami, ƙaramin malami. To nan na fara aiki har zuwa wannan lokaci da muke magana, ni ma'aikacinsu ne na jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Minna, wadda aka fi sani da Professor Federal University of Technology Minna. Sannan bayan kafin in tafi a Ajaokuta, na yi aiki a kamfanin haɗa taki na jihar Kano. wadda ake kira Kasko.
Kasko kenan?
Wanda a lokacin an tura ni ɓangaren Birnin Kudu zone, daga Birnin Kudu aka tura ni Dutse, daga Dutse aka tura ni a Kiyawa, Kiyawa kuma aka tura ni Andaza, Andaza aka tura ni Garkon Alli. Nan na zama malamin gona wadda ke sai da taki da iri na ɗan wani lokaci kafin na zo na koma makaranta. Saboda haka a taƙaice wannan shine al'amura tsakanin aiki da karatu. A abinan. So bayan na fito daga Kaduna, na je Ajaokuta, na abinan, na koma jami'ar Najeriya Nsukka, wadda ake kiranta UNN, a 1992, wanda na yi digiri na biyu wadda ake kira masters. Sannan kuma bayan wani lokaci na sake koma na yi PhD, digiri na uku na digirgir kenan, da na gama a 2003. A lokacin na aiki da jami'ar fasaha ta Minna. Bayan nan ɗan wani lokaci aka buƙace ni da in dawo gida. Na yi aiki a Bayero kamar shekara 8, wadda ke matsayin malamin da ke ziyartar jami'a na koyarwa daga 2008 har zuwa 2017. Sannan na koma jami'ar nan ta Wudil, jami'ar wadda aka fi sani yanzu jami'ar Aliko Dangote. Kuma na yi aiki kamar na shekara 7 a gurin, wadda na kafa wannan tsangayar. Sannan kuma bayan wannan lokacin ne a mai girma Distinguished Senator Barau I. Jibrin, wadda aka fi sani da Maliya, ya gayyace ni da in zama masa mataimaki na musamman akan harkar ilimi da sana'a na matasa. To daga wannan lokacin ne kuma har Allah Maɗaukin Sarki ya ƙaddara wannan mukami na matsayin managing director da kuma chief executive officer na wannan hukuma ta raya arewa maso yamma na jihar na Najeriya. Insha Allah.
Bahaushe ce kowa ya ci zomo ya ci gudu.
Masha Allah.
Daga jin wannan tarihi na gwagwarmaya taka, akwai ƙalubale, dole ba za a rasa shi ba nan da can. A cikin gwagwarmayar nan da kake to mana tarihi, wanne sabon ilimi za mu iya cewa za ka iya gaya wa al'umma ka samu, wanda shine watakil babban ƙalubale da ka taɓa cin karo da shi a rayuwarka a cikin zangon wannan tarihi da ka bamu?
To alhamdulillah, idan aka ce malami, to ka san wane ne malamin makaranta. Idan ba komai akwai haƙuri da juriya da dauriya da kawaici da yakana da sanin ya kamata a wurin malamin makaranta. To a wancan lokaci malanta daban yake da wannan lokaci. Al'amari ne wadda duk inda ka samu kanka za ka daidaita rayuwarka da rayuwar wannan guri. To saboda haka irin wannan tafiya akwai ƙalubale masu yawa. A lokacin da na bar Kano zuwa wancan masana'anta na Ajaokuta na mulmula tama da ƙarafa, mu 'yan Kano da aka ɗiba aka kai 'yan ƙalilan ne. Babu gurin zama, babu waɗansu abubuwa da aka saba na jin daɗi a gida. Amma haka muka fuskanci ƙalubale. A lokacin gwamnan Kano Idris Garba ya ba da kyakkyawan gudunmawa wajen 'yan Kano su fita daga gida su je su zama jajirtattu a ƙasa gaba ɗaya. A lokacin ya ce idan kana aiki a jihar Kano za a bar maka gidanka na shekara ɗaya, sannan kuma za a baka albashinka na wata 6 duk da kana karɓan wancan. Dan dai ya ƙarfafa gwiwa na a fita maimakon zama da ake kowa a gida, an zama kifin rijiya. Wannan ya ƙarfafa mana gwiwa. Sannan na biyu, a lokacin da na je jami'ar kimiyya, jami'ar fasaha ta Minna, marigayi ko kuma marigayi Professor Ibrahim Umar, Allah ya ji kansa, ya yi man interview. An min interview, na zo na gaya masa ina matsayin albashi na 8 na gwamnatin tarayya, 10, amma an dawo ne ni 8. Ya ce yi haƙuri, kada ka damu, shekaran ka nawa, ai yanzu kake kai ne wakilin Arewa a nan, saboda haka ka je ka yi aikin, ba kuɗi za ka duba ba, ba abin nan ba, yaranta kake yanzu kake tasowa. Saboda haka ya yi min wannan nasiha. Shi kuma marigayi Yahaya Alabura a lokacin shi ne yake principal na Federal Government College na Minna. Shi ya sauke ni a gida, ya bani gurin kwana, ya bani komai kamar a matsayin kawuna yake. Saboda haka alhamdulillah waɗannan mutane biyu su suka tallafa suka ƙarfafa min zama. To a wurin zama kai ma ka sani, in ka bar gida dole ka jibinci al'amarin rigima ta rayuwa.
Sosai.
Saboda haka a wannan lokaci an yi gwagwarmaya saboda ɓangaren yammacin Najeriya su suka fi ma'aikatan su suka fi yawa. Ni kaɗai ne ɗan arewa mai nisa a gurin, saboda haka gani na ake baƙo, duk da cewar a arewa gurin take. Amma ni kaɗai ake gani kamar baƙo. Saboda haka an yi gwagwarmaya, an kai wani guri har da an so in bar aikin na kan waɗansu dalilai a lokacin. To Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa, a lokacin gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na farko, na turo takarda cewar ga abubuwa, aka ce in dawo ga jami'a nan ta Wudil zo in fara abu. Na ce a'a, ai ina wakiltan Kano ne a jami'ar gwamnatin tarayya, saboda haka ba dawowa zan yi ba. To a nan lokaci an kai gwagwarmaya har wannan Alhaji Magaji Bichi, shugaban hukumar tsaro na farin kaya, shi ne a wannan lokaci rigima ta kai har gabansa, ya ce a lallai za su shiga rigimar. To aka ɗan yi abubuwa dai. Lokacin Sarkin Yawuri shi ne shugaban jami'ar, ya kira ya ce a'a, a ɗaga ƙafa. Kuma ka san duk inda mutumin Kano yake baya son wulaƙanci da cin mutunci da reni. Saboda haka na yi iya in kare mutunci na, kare mutuncin inda na zo. Saboda haka an yi har za a je kotu, sannan Sarkin Yawuri ya ce a'a, dawo, ai ni ne babba a dukkan wannan harka, ka bari. Sannan mu a matsayinmu na masu tarbiyya, idan aka yi babba ya maka magana, to shikenan sai ka dawo da baya. Na durƙusa na ce masa shikenan, na janye. To kaga ina daga cikin irin gwagwarmaya da aka yi, kuma na yi ta ƙoƙarin yaranmu Kanawa da 'yan Jigawa su zo a wani lokaci don su samu gurbin karatu, wanda Allah cikin ikonsa wa'yansu sun zo sun zauna, wa'yansu ma sun zama wa'yansu abubuwa a nan Kano, wa'yansu kuma ga su nan da yawa a cikin al'amuran rayuwa. To an ci nasara. Kuma har lokacin da na baro wancan jami'a a 2017 da na dawo Wudil, A kowa san irin gudunmawar da na bada a wannan gurin. Idan ka yi magana ka ce Professor Ma'aji a FUT Minna shekaru 25 da suka wuce, za a gaya maka wane ne shi a harkar ruwa ko kuma a harkar biredi ko a harkar neman kuɗi. Kai, yan uwa ma ce mun suke Inyamurin Arewa. Saboda zan shiga in fita, duk inda mutunci yake akan wannan aiki da aka ban zan yi. To kuma ko da na baro a lokacin, yan uwa sai addu'a. Kuma har yanzu mutanen da muka yi aiki da su, babu rana da zai tashi ya kai farko har ƙarshe wani daga cikin ma'aikatana ko 'yan uwa abokanan aiki, malamai ko waɗanda ba malamai ba, wani bai bugo an yi masabaha ba, an tattauna rayuwa a baya. Kuma har yanzu ma ma'aikaci ne nasu tunda ba ritaya ne ba. Saboda haka alhamdulillah, waɗannan suna daga cikin gwagwarmaya da aka yi, musamman ma lokacin karatu a University na Najeriya na Nsukka, lokacin da wani banquet preacher ya zo daga Germany, aka yi rigima a 1992. Ba a irin wannan lokacin muka je aka yi karatu, wadda masallaci ne guda ɗaya mai ƙofa ɗaya ake ce za a rufe a ƙona masallacin. Sai saboda gani ko muka ce ai dai tun da jami'ar Najeriya ce, mu ma 'yan Najeriya ne, to sai mun ga kuri da ƙarya da ake yi mana. Saboda haka nan na yi karatu na digiri na biyu da na uku. Kuma a yanzu da nake maka maganan nan, ni ne postgraduate abin nan ɗinsu examiner. Ni nake yaye musu a ɓangaren da na fito. Ni ne ɗalibi a gurin, ni aka yaye a gurin, yanzu kuma ni nake yayewa. Saboda haka Ko a sati ɗin nan da ya wuce, na je na yaye masu PhD guda uku da masu masters guda biyu, mutum biyar a satin da ya wuce.
Lallai an kafa tarihi.
To wannan yake nuna maka cewar duk inda mutum ya je jajirce, ya daure, ya zauna, ba abin da ba zai iya kaiwa ba. Saboda haka ba ma a Najeriya ba, a duk duniya. Consultant ne ni a African Development Bank a kan Science, Technology and Innovation, wato kimiyya, fasaha da kirkire-kirkire a cikin waɗannan ƙasashe guda 54 da suka yi Afirka. Nakan je daga lokaci zuwa lokaci a tura ni wani guri in je in ba su shawarwari akan duk wayannan ɓangarori. Na fara daga 2009, wadda na yi aiki a Rwanda na wani lokaci, na haɗa musu manyan makarantunsu da kuma kamfanoni na yin buge-bugen suturu, yadda aka samar da iri na auduga wadda ke ba su kamfanonin haka da bincike da shauransu. To har kuma zuwa Tunisia ne da shauran ƙasashe dai daga lokaci zuwa lokaci, Indonesia da sauran ƙasashe na duniya akan gayyace daga lokaci zuwa lokaci. Wannan shine ɗan gwagwarmaya da aka yi kuma ake yi a kai, musamman a gida yanzu. Duk wanda kai tambaya shekaru 7 da suka wuce a Wudil, ka ce masa wane ne Professor Ma'aji, na yi dean na student affairs, na yi dean na faculty, na yi kuma na kafa department ɗin. Alhamdulillah, yaran da aka so a ce su bar makaranta saboda ba su da abin da ake kira CGPA 1.5 lokacin, na ce a bani su in kafa department. To an bani su na kafa department, yau suna bautan ƙasa wurin mutum 400 da wani abu, wadda da an kore su yanzu da ba sa nan.
Tabbas an
Kuma rabin su yanzu sana'a ma suke yi.
Sun kafa kansu.
Sun ma kafa kamfanoni. Waɗansu na buga bulo ɗin nan da ake kira interlock, waɗansu walda suke yi, waɗansu furniture suke yi, waɗansu POP suke, ga su nan dai sana'o'i ba da suke. Babu rana ta duniya da wani ba zai so ya ce yana so ya zo ya gaishe ni a gida ba.
An kafa ginshiƙi na ci gaba.
Saboda haka alhamdulillah, wannan shine kaɗan daga cikin gwagwarmayar da aka yi a wurin fannin koyarwa. To kuma kasuwancin ma ba a bari ba, tunda malam makaranta mu abin da muke gaya junanmu shine sana'a ta fi dukiyar gado. Saboda haka idan kana sana'a, ka haɗa da wani abu wanda zai dinga tallafa. To shi ma kasuwancin ba a koma a baya ba.
Gaskiya ne, Professor Ma'aji. Duk wanda ya ji babu mamaki idan an ce masa jajircewa da nagarta ko gogewa ce ta sa ka samu matsayin da ka samu a yanzu. Haka zalika kuma babu wanda zai tambayi menene matsayin ita wannan hukuma, tunda an ce raya yankin arewa maso yammacin Najeriya. To amma abin da al'umma watakila ba su samu cikakken ilimi game da hukumar ba, tunda sabuwa ce, shine menene nauye-nauyen da ke kan ita wannan hukuma taka a wannan sabon aiki kuma da ka zo ka fara.
To masha Allah, abin da ya kyautu yan uwa ma mu fara kafin wannan.
Shine yan uwa su san yaya gwagwarmayar da aka yi aka kafa wannan hukuma.
To, kafin ma kafuwar ta an sha gwagwarmaya.
Ai ba ƙaramin gwagwarmaya aka yi ba. A alif 2019, a mai girma Distinguished Senator Barau ya kai ƙudiri na wannan hukuma lokacin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Aka yi ta buga daidai da wata na 11 a wannan lokaci. An yi gwagwarmaya har aka yi ta tafiya zuwa ƙarshen wannan mulki na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, haƙonsa bai cimma ruwa ba. Saboda haka da wannan gwamnati ta shigo na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bai gajiya ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sake ɗaukan wannan ƙuduri, ya je ya same shi, ya ce, "Mai girma shugaban ƙasa, ga taimakon da nake so ka yi min." Ya ce, "A menene wannan abin yake?" Ya ce, "So nake ɓangaren arewa maso yamma su aka bari a baya a wurin ci gaba, kuma su ake mana gori. Tunda yanzu ga ni ga ka kuma ka amince min, ina so ka taimaka min ka bani wannan dama don a kafa wannan hukuma." Ya ce, "Je ka kawo duk bayanan da ke kan wannan ƙuduri mu gani." Ya je kawo. To shi kuma mutumin mutum ne, Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda shi bai yadda ka zo masa da bayani ka bayyana masa kawai ya tashi tafi, a'a, sai kun yi tattauna.
Ya ga
muhawara haka. Muhawara, ya ga alfanun da ke ciki. Yana gamsuwa sai ya ce ya je ya kawo duk abin da yake buƙata akan wannan hukuma. Ya je ya kawo, sai ya ce masa, "To, an yi karatu na farko a lokacin Buhari, amma nan aka tsaya." Saboda haka aka yi karatu na biyu, aka yi karatu na uku, ya kai masa abin da ake kira act na wannan hukuma.
Shugaban ƙasa ya sa hannu.
Shugaban ƙasa nan take sahale masa, ya sa masa hannu. To wannan shi ya zama wato wani abu da za a kira shi babban ƙofa.
Ginshiki ko ɗan ba.
Ai ɗan ba za a ce. Don sanadin wannan yasa sauran ɓangarorin suka taso da nasu. Ma'ana da ƙofarsa ba ta buɗu ba, shauran da ba su fito ba ma Yawwa, to saboda ganin da suka yi, sauran hukumomin ma yanzu guda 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 biyar aka sahale musu suka zama guda shida.
su ma haka za su haƙura.
To yadda aka faro wannan hukuma kenan. To wannan shine nasara na farko a siyasance mai girma da Distinguished Barau Jibrin ya cimma a harkar siyasa a ɓangaren arewa, amma Najeriya, tunda sai da nashi ya zo sannan ɗan ɓangarorin Najeriya su ma suka biyo baya. To kaga ko kenan ashe an samu kyakkyawan misali, jagora ya yi jagora, wa'yansu sun biyo. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine an kafa wannan hukuma da wani dalili. Dalilin shine kullum mu a arewa mukan ce 'yan kudu sun mana zarra a shugabanci. Duk lokacin da aka zo wani abu, akan nuna son kai. To wannan shine sai yake ganin to a ba kowa dama shi ma ya kafa tashi tattalin arzikin da ike da ishi, maimakon an ce mai mun zama kaska raɓi mai jini. Saboda haka al'amuran nan kawai so muke a yi kaso sai a raba harkan mai. So gani ake mu ci ma zaune Ba abin da muke.
zama ci ma zaune ba.
Saboda haka wannan yana daga cikin abin da dalilin cewa ai kuma kuna da albarkatun ƙasa, menene yasa tunda kun zauna ba ku iya binciko su yadda za ku amfane su ba, bari a tura ku yanzu da ƙarfi a ingiza ku ko kwaye. To wannan yana daga cikin hikimar hukumar, saboda a ƙarshe dai yanzu in an ce kowa ya je ya yi wani abu kaman cin gashin kansa a ɓangarensa da abin da ike da shi, to ai dole ka ga abin da za ka yi da shi, abin da kake da shi. Wadda kowa ya sani, daga Zamfara zuwa Jigawa, idan ka taɓa ƙasa Mita 1 in ka shiga sai ka gano wani abu da za ka amfane shi, ko dai a ƙasa ne ko a ruwa ne. Kai ba abin da za ka haƙa ƙasa, an ce in ba ta yi masai ba, in ba ta yi rijiya ba ta yi ba, in ba ta yi ruwa ba, to ta yi masai. To idan baka samu wannan ba, za ka samu wannan. Saboda haka a ƙasa kenan, ba kuma magana ake a sama ba, wadda hasken rana ya ishe mu da duk wani abin da muke so mu sarrafa shi a hasken wuta na lantarki za mu iya yi da shi. To wata dama ce aka juya aka yunkura aka ce to mu ma mu nemi na kanmu. Kuma kowa ya sani, kafin a samu fetur, da me aka samu aka haƙo fetur? Ai da gyaɗa ne da fata da auduga. Kuɗinsu aka kafa fetur ɗin. To amma yanzu mu an mana allura, an muntsine mu, kuma an zabure mu. Saboda haka mun fito za mu nuna ma 'yan uwa wannan hukumar ta zo ne ta wayar da kan 'yan uwa akan abin da muke da shi da za mu iya dogaro da kanmu. Kai ko da a matsayin ƙasa muke, yanzu mun isa mu dogara ga kanmu, balle jihohi, akan albarkatun ƙasa da wadda ba za mu iya kiyasancewa ba a alkalama da Allah ya ba mu shi a ƙasa. Muna da abin da za mu dogara ga kanmu. To don me za mu zauna ana mana gori? Saboda haka wannan hukuma an ƙirƙire ta ne ta zaburar da wannan yanki da albin da Allah ya hore musu wurin cin gashin kai.
yankin
Na farko kenan.
Da amfanar kansu da kansu.
Na biyu, tana da ƙudurori guda bakwai da aka kafa ta a kai, wadda ya haɗar da yadda za a kau da wannan al'amari na tsaro.
To, magance matsalar tsaro.
Magance matsalar tsaro.
Na farko kenan.
Shine abin ginshiƙinta na farko. Sannan kuma na biyu shine abin da ya shafi noma. Kowa ya san irin ƙasar da muke da ita, dama-damai da muke da su na noman rani, wadda irin marigayi Allah ya ji kanshi Audu Bako ya kafa, wadda ba a je ko ina ba, amma ya isa. Duba irin albarkacin da ake ci. Duba Gwaranyo a Sokoto, Zamfara, Kebbi. Duba ga su nan gurare, muna da albarkatu wadda ya isa mu nomar da za mu ci da waɗansu ƙasashe ma ba nan ba. Amma mun watsar da harkar nomar, mun sa a gefe, muna tunanin wani abu daban. Na uku, harkar ilimi. Kullum ce mana ake almajiranci ne a gabanmu. Kullum ce mana ake yan koma baya. Shine maganar da na gaya maka cewar ka duba yaranmu da muke nan. Muna da Sarki Abba wadda ya yi Dawakin Kudu Science Secondary School. Yau a ina yake? Yana ɗaya daga cikin mutane a duniya. Dubi Zailani, ɗan Sokoto ne, akan tsari na zana mota. Duk gashi nan manya-manyan likitoci da injiniyoyi da muke da su a duniya arewa da suka yi fice akan ƙwaƙwalwa da makamantan irin wannan. To menene yasa? Ilimi ne. To mun ba watsar da shi. Kullum sai gori ake mana, mu muka fi talakawa, mu muka fi maci zaune, mu muka fi almajirai, mu muka fi wayanda ba sa zuwa makaranta, mata ne, kaza kaza. To mun zo mu zaburar da yan uwa, ya fa isa a haka. Harkar lafiya na huɗu.
Na huɗu kenan.
Idan ka duba kullum ka buɗe gidan rediyo, ɗan uwa Rano, yaya kake jin masu neman tallafin magani na 1,000, 2,000? Saboda Allah, yanzu a ce ba za mu iya ɗaukan nauyin asibitoci da magunguna da za mu yi harkar lafiya ba, har sai an fita ana yayata neman tallafi a gidan rediyo na 2,000, 3,000. Ai wani abu ne kamar
Amma wannan ba talauci ne dama ya janyo ba?
To me ya kawo talaucin? Ba rashin ilimi ba ne? Ai dama yawan karatunka yawan arzikinka, yawan jahilcinka yawan talaucinka. To wannan shi yana alaƙa da jahilci.
Wato talaucin nan yana da alaƙa da rashin ilimi.
Da rashin da jahilci. Saboda haka waɗannan kaga kenan in muka duba lafiya da shauransu, shi ma akwai buƙatar mu zaburar da juna. Saboda haka sannan kuma abu na biyar shine harkar matasa. Kaga waɗansu ɓangarori suna maganan empowerment, ba maganan wai ka zo ka ba mutum firiji da rediyo da wani abu ne ya sayar ya koma ya ci gaba da abin da yake. A'a, mu a wannan tsari da aka zo, an zo akan maganan ka saman ma da matashi sana'an yi, shine youth engagement. Ka saman masa da abin yi.
Yauwa, abun yin nan kuma ba ka bashi abin da zai sayar gobe da a'a, abin da zai dogara ga kansa har rayuwa.
Har ma wasu su zama a ƙarƙashin sa.
har ma waɗansu su amfane shi. To wannan shine kuma kowa ya sani a duniya, ƙarfin matasanku shine ƙarfin arzikin.
Arzikinku.
Yauwa, ai youth ɗinka su ne wealth ɗinka, su ne lafiyayyu wanda za su maka aiki a kamfanoni da gonaki su kawo maka arziki. To namu sun zama sai satar waya da kashe 'yan uwa da dabbanci ne ko wani abin ɗabi'a wadda Musulunci da al'ada da bai zo da shi ba, ba shi ma a cikin rayuwarmu. To yanzu ya zama mana matsala. To shi yasa shi ma ya zama ɗaya daga cikin ginshiƙan abin da za a duba. Sannan abu na shida shine gaba ɗaya abin da ya shafi abin da ake kira environment.
Muhalli.
Muhalli. Tun daga kan hasken lantarki, ruwa da makamantan zaizayewan ƙasa da tsirarru da shukawa da duk waɗannan abubuwa, duk abin da dai ka sani A muhalli.
da ya danganci muhalli.
To muna da hannu da tsaki. Shi ya haɗar da abin da ake kira mining, shine haƙo al'adu da Allah ya mana a ƙasa. Ga zinari nan yanzu.
Ma'adanai kenan.
Ma'adanai. Wace rigima ake a Zamfara da Kebbi da Sokoto ba kan ma'adanan ba ne? An ba mu muna kashe kanmu, mu kuma gashi mun sa kakanninmu da iyayenmu ido, amma muna ta kallo. Anya ko Allah ba zai tambaye mu ba jinan da ake zubarwa ɗin nan? To hukumar nan tana da abin nan da za ta iya yi a kai akan wannan al'amarin. Saboda haka wannan yana daga ɓangaren haƙo ma'adanai. Sannan abin da ya shafi ɓangare na bakwai shine abin da ake kira infrastructure.
To, samar da gine-gine.
Samar da dukkan wani wato al'amari da zai kawo jin daɗin rayuwar ɗan adam. Haɗa da hanyoyi, gadoji, wutan lantarki ɗin nan da ake magana a kai, ba mu da masana'antu. Ya za mu gina amfani da dama-damanmu wurin saman ma da kanmu wutar lantarki? Wa'yancan kudancin ƙasa me suka fi mu akan magana samar da wannan? Yanzu ma a zamanance wa ike magana samar da wutar lantarki ta ruwa ko kuma ta gas? An koma hasken rana, da shi ake magana.
Solar.
Wadda ba ka da wani abin da za ka kashe a kansa, na Allah ne, ya riga ya baka shi a wadace, wadda kowa ya fi sani sola. To menene ya sa ma duk gidajenmu za mu rattaba a kan NEPA? Kowa ya sa sola a gida, batir ɗin nan ƙwaya ɗaya biyu, ba ruwanka da fetur, ba ruwanka da janareto, ba ruwanka da kuɗin wuta a shekara da sauransu.
Amma Prof, waɗannan kayayyakin solar fa sun yi tsada, anya a ce al'umma za a bari da nauyin
Ai baka sani ba. Gaba kaɗan lokacin da aka fara harkar handset, wannan Na'urar salulan nan nawa take?
Wayar salula.
SIM ma sai ka siya dubu talatin.
Sai wani da wani.
SIM card.
Har mai sayan 100,000 ko sama ma duk mun.
To yanzu kyauta ake kiran ka karɓi SIM card ɗin ma.
Sosai.
Lokaci ne kuma zai zo nan ka gaba kaɗan da an karɓa. Yana cikin ƙudure-ƙudurenmu na gayyato abokanan sa jari a masana'antu irin waɗannan. Mu ba maganan a kawo ba ne daga China. A'a, maganan haɗin gwiwa ne. Mu zo gida a kafa masana'antar. Ka zo ka kafa masana'antar solar panel a Kano. Wannan faifayin karɓar rana. A nan Kano za mu yi shi yadda yaranmu za su zama da su ake sarrafa shi. Sannan idan ka zo ka sarrafa shi a nan, nawa kake gani? Ina kuɗin mota, ina kuɗin jirgi, ina kuɗin fito, ina kuɗin wayan nan, duk babu su. To a ƙarshe nawa zai koma? To idan Allah ya raya mu kuma ya amintar da mu akan wannan abubuwan da nauyin da aka ɗora mana, mutane za su ga yadda matasanmu za su ɗauki wannan al'amari cikin ƙaramin lokaci. Wannan magana da kake na tsada zai zo ya zama gidan kowa da shi.
Saboda haka hasken wutar lantarki banda na gida, na kamfanoni masu sana'a, hatta fa biskit yanzu zaka kawo daga jihar kudu ake kawo mana shi.
Sai arha.
Ka shiga sabuwar Singa yanzu, in mota ba ta zo ba kullum daga can, ya zama mana matsala. Sai kayan a ɗan ɓoye tashi. Menene yasa ba za a yi a nan ba? Matasan da za su yi aiki ko ƙasar ko kuma masana'antar, mutanen da za su yi sana'a ne ba mu da su.
Amma Prof, idan mun kalli wannan ɓangare na abin da ya shafi hasken lantarki a arewa, kaso mafi rinjaye na masana ire-iren ku tun a baya kun sha fayyace cewa durƙushewar masana'antun mu fa yana da alaƙa da taɓarɓarewar lantarkin nan. To idan muka kalli kuma yawan masana'antun da muke da su, da an bayar da ƙididdiga aƙalla sama da 3,000 kamfanoni a iya jihar Kano da suka durƙushe a waɗannan shekaru 8 na tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Aƙalla sama da 3,000 kuma an ƙyanƙyashe sababbi a jihohin kudu irin su Ogun da irin su Lagos. Idan muka kalli yanayin da ake ciki na wannan girman ƙalubalen, takaitaccen lokacin da kuke da shi ya isa ku a ce an samu yanayin da lantarki za a zo koda ta ɓangaren waɗannan masu zuba jari da kace za a haɗa gwiwa da su ne su zo a iya samar da hasken lantarkin da zai farfaɗo da waɗannan kamfanoni namu?
Ai irin wancan hasken lantarkin da kake tunani ba shi ba ne yanzu a zamanance. Yanzu wato na'urorin da ake aiki da su ba masu jan wuta irin na da ba ne. An riga an ci gaba. Na'urori ne waɗanda da ƙananan na'urori na ba da wuta za su iya ɗaukan duk abin da ake so a mulmula ko a sarrafa ko a tabbatar da shi.
Ba tare da sun ja wuta sosai
Ba tare da sun ja wuta ba. Kuma shi wannan ai yanzu ma da muka farga muka fara tunani, har wannan shine yasa muka yi wa Allah godiya maɗaukakin sarki, sannan Allah ya ƙara ma Distinguished Senator Barau hazaƙa da irin wannan abu a rayuwa.
Amin.
Wannan wadan wannan hukuma, idan 'yan uwa suka ci gaba da tallafa da addu'a da taimakawa, na baka nan da shekara 2 zuwa 3 za mu dawo mu sake zama mu ga kuma masana'antu nawa ne suka ɗan farfaɗo yanzu nan gaba, wadda ai ka fahimci ma baka da lafiya ka nemi magani, ai waraka ne.
Waraka ne sosai.
Amma idan baka da lafiya, ji kawai kake jikinka na zafi, amma baka san abin da ke damunka ba, ko baka san inda zaka je ka samo maganin ba, ai akwai matsala. Amma yanzu ka san baka da lafiya, akwai asibiti, akwai likita, to ai an gama. Ai shauran al'amari shi kenan. Saboda haka nan gaba kawai abin da muke buƙata jajirtattun shugabanni a siyasance masu ƙarfi da hangen nesa kawai wayanda za su ba da taimako wurin waɗannan niyoyi da ake da shi.
da za su ba da dama a yi aiki a hukumar.
Magana ya ƙare.
To, Professor,
Ai maganar wuta da kamfanoni, in Allah ya yarda, ni na san ɗaya daga cikin manya-manyan arewa da nan Kano da abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya kenan. Ubanmu kakanmu Alhaji Aminu Ɗantata, kullum ka je abubuwan da suke ci masa, suke masa zafi kenan. Alhaji Sa'idu Adahama, kullum Dattijo, Dr.
Sa'idu Dattijo Adahama.
Dattijo Sa'idu Adahama, kullum abubuwan da zai dinga maka magana a kai kenan. Ga su nan manya-manyan 'yan kasuwanmu da shauransu suna da ƙudurin su kafa masana'antun a yi, to amma wanda zai jagora to shine matsalar. Saboda haka akwai tsare-tsare masu inganci wadda aka zo da su yanzu, kamar mu a hukumance, idan muka shigo da kamfanin da za a yi haɗin gwiwa wanda zai ba da wutar lantarki, mu za mu tsaya a matsayin garanto ma wannan kamfani, shi kuma masu wayannan za su kawo ƙwararru da na'urorinsu. Mu kuma, kai kuma kamfani ka zo da irin wutar da kake so. Saboda haka su baka wuta, abin da ka samu a wata ka bayar, mu kuma mu shigo a matsaya maka. To kaga kenan in aka yi wannan haɗin gwiwa, duk wanda ke so, ai ga su nan su suna da yawa masu son su kawo harkar wutar, ba su da iyaka. Saboda haka waɗannan jihohin guda bakwai, in Allah ya yarda, nan da ɗan wani lokaci sai an fara ganin bambanci.
Allah ya tabbatar da haka.
Amin ya hayya qayyum.
Da yake an ce gwamnati shakundum ce, Professor Ma'aji, daga lokacin da ka zo wannan hukuma zuwa yanzu, Akwai wani abu da aka ware maka ne musamman ta fuskar kuɗaɗen da za a gudanar da aikace-aikacen ita hukuma?
To, da farko dai shugaban ƙasa a lokacin da aka yi huɓɓasa wajen ba da kasafin kuɗin da za a yi wannan aiki, da yadda shi mai girma Distinguished Jibrin, Distinguished Senator Barau I Jibrin ya same shi da jin daɗin wannan al'amari da ganin yadda za a faɗaɗa. Wallahi arewa maso yamma ita tafi kowace kaso a lokacin, don an ba ta biliyan, ba fa miliyan ba.
Naira miliyan
Biliyan 589.93.
Naira miliyan 589.
Da 85 da ɗigo 93, wadda kenan ya fi rabin tiriliyan. In ka raba tiriliyan shine 500, to har da 85 a kai. To amma a wancan lokaci Wannan na ɗaga ɗan ba a kan wannan al'amarin, a yadda suka zauna suka tattauna, shi sanata ya iya shawo ra'ayin shugaban ƙasa.
Wannan kuɗin so mun taɓa kenan.
Ba wanda ya kai arewa ta yamma kuɗi a wannan lokaci.
To a kasafin kuɗin wannan shekarar kenan.
Wannan kuɗin shekara. To amma a baya sai aka samu wa'yansu sai suka zaga suka samu shugaban ƙasa cewar yanzu wannan kuɗin za ka bayar da sunan a fara wannan aiki? To mu kuma mun san makiya arewa ne.
Sai suka fara ziga cewar yayi yawa.
Suka fara ziga kuɗin yayi yawa. To a ƙarshe dai suka cimma nasara, ya ce to a rage kuɗin kashi uku cikin huɗu, a ba da kashi ɗaya a fara a gani. To yanzu kuɗin ya koma biliyan 145. To wannan shi Ai To in ba haka ba, yana cikin kasafin kuɗi da aka fara amincewa da shi.
Shi ma dai makiyan ne suka yi kutun kutun aka samu wannan yanayi.
Amma daga baya aka sha kansa cewar ai kaza kaza, kuma mun san harka ce da ake ganin arewa za ta taso. To amma in Allah ya yarda ba mu yanke ƙauna ba. Allah da ya kaddara aka kafa zai kaddara mana na gwamnati da na haɗin gwiwa inda za a samu kuɗaɗen da za a faɗaɗa waɗannan ayyuka in Allah ya yarda.
Allah ya tabbatar da
Ai sanin ma a samo hukumar, ai an cimma nasara.
Sosai.
Balle ma wannan kuɗi, in Allah ya yarda Allah zai kawo hanyoyi da za su fito.
To daga iya ɗan somin taɓin abin da aka iya ware maka, me kai daga zuwanka zuwa yanzu ƙarƙashin wannan jagoranci naka?
A to wannan kasafin kuɗi ya fito a 2025. Har yanzu a Najeriya ana aiwatar da na 2024 ne. To a wannan wata na shida ake sa ran za a saki kuɗin nan. Ko da ba a sake su gaba ɗaya ba, za a saki wani ɓangare daga cikinsu. Amma hukumar har yanzu ba ta karɓi kwabo ba daga cikin abin da aka bayar.
Abu wai nufi na tsare-tsare a ƙasa ta fuskar yadda za
A tsare-tsare kan ai muna da su a bila adadin akan wannan. Mun duba kaman wa'ancan ɓangarorin da na maka magana a kai na tsaro, ilimi, a harkar wutar lantarki, a mining da makamantan wa'annan, harkar tsaro shine a gabanmu na farko, don idan babu tsaro me za ka iya yi? Wannan nomar da muke magana ba zuwa suke ba. Kwanan nan ma ina ganin shekaran jiya aka ce an je an ɗauki wani shugaban hakimi ne ko dagaci a Zamfara ko a Sokoto, ya je gona. To kaga kenan, kaga wayannan 'yan ta'adda su muke so a duba a ga yadda za a cimma nasara wajen kau da wannan al'amari. Idan aka samu wannan, aka samu zaman lafiya, aka ɗan dawo hayyaci, to shi kenan kuma sai ka ga kowa hankalinsa ya da jikinsa, sai a ɗora a kan harkar noma. Sannan kuma sai mi maganan wutar lantarki, lafiya da ilimi za su tafi. Yanzu muna da ƙudure-ƙudure wadda mun kira masana, mun tura su su nemo mana waɗansu alƙalama na bayanai na kowace jiha, abin da ake kira baseline data. A samo mana wa'annan bayanan, kowace jiha menene buƙatarta wadda ya fi shauran buƙatu a wannan ɓangaren. Dan abin da yake buƙatar ka ƙila ba shine buƙatata ba. To saboda haka yanzu mun tura a nemo mana wayannan bayanai, sannan masana za mu zo mu zauna. Akwai wani lokaci da muke so za mu kirawo masu ruwa da tsaki akan harkar wannan arewa maso yamma gaba ɗaya, Da na shekarun jiya da jiya da na jiya da na yau masana. A zo a ba mu shawara ina za a fuskanci wannan al'amarin. Amma a yanzun nan muna da bayanai a ƙasa da yadda za a tunkari kowace jiha da buƙatarta. Amma ya kyautu mutane su sani, hukuma ce ta tallafawa, ba hukuma ba ce a matsayin kishiya. A'a, mu ba zuwa muka yi a matsayin kishiyoyin jihohi ba. Yana da kyau mutane su san wannan.
Sai dai ma ku tallafa wajen ci gaban su.
Sai dai tallafawa. An ce idan dambu yayi yawa baya jin mai. To inda bai ji man nan ba, nan ne za mu ɗan zo mu kuma mu yayyafa abin da ya sawwaƙa. To sannan kuma idan mutane suka fahimci menene manufa, sai mu ƙara haɗa kai da jihohin da ƙananan hukumomi mu gina ɓangaren nan a gwargwadon abin da za a iya yi na ginawa. Wannan shine abin da wannan hukuma ta zo yasa ake kiranta intervention agency.
Haka.
Yau.
Ita kawo ɗauki za ta yi.
Ita kawo ɗauki za ta yi.
Professor Ma'aji.
Na'am.
Ire-iren waɗannan hukumomi, ko in ce makamanciyarta, mun taɓa gani tun zamanin marigayi tsohon shugaba Umar Musa 'Yar'adua. Niger Delta Development Commission. Za mu iya cewa ita ce ta zama kamar ta farko-farko da ta zama ita ce makwafi har aka zo aka ƙirƙiri duk waɗannan hukumomi. Yanayin yadda aka kafa su da kuma yadda suka riƙa gudanar da al'amuransu. An ga matsaloli kala-kala da ƙalubale ta fuskar rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Har a baya-baya ma, in ban manta ba, a majalisa aka zo aka turke shugaban hukuma makamanciyar irin taka na yankin Niger Delta. Ƙarshe har gyangyaɗi ya zo yi, wasu ma suna fassara cewar na wasan kwaikwayo ne, saboda an titsiye shi kan al'amura da suka shafi almundahana da ƙin amfani da dukiyar da ake warewa domin yi wa jama'a hidima. Wanne shiri kai domin ganin hukumar ka bata zama ire-iren waɗancan ba?
To alhamdulillah, muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya mai rahama mai jin ƙai da ya nufe mu muka zo muka taso a cikin wannan al'umma wadda take da tarbiyya, sannan kuma take da addini, wadda su suke mata jagoranci a rayuwa. To wannan ya sa mu mun koyi darasi, kuma an ce daga na gaba akan ga zurfin ruwa.
Akan ga zurfin ruwa ba?
Saboda haka wancan mun ga irin ruwan da suka shiga, yanzu mun kauce wa irin gurin da suka je suka yi nutso. In Allah ya yarda mu a wannan gurin ba za mu bi ta gurin ba ma, tsandauri za mu hau yadda kowa zai gani ya kuma faɗa. Saboda haka shi yasa nake maka magana akan matasanmu wadda ake maganan wai maganan empowerment, ka ɗauko wani janareto ko ka ɗauko babur ko ka ba mutum, a nan gaban ka zai sai da firijin, baka ma tashi a gurin ba.
An shayi.
To mu ba haka za mu yi ba. In dai matashi matashi ne kuma za a gaya masa ya ji, to in Allah yadda za a koya masa sana'a da zai dogara ga kansa, wani ma ya dogara gare shi, ya zama abin alfahari da wannan al'umma da muka fito a cikinta da kuma wannan addini. Saboda haka mu a wancan tunani ba maganan ka ba da shinkafa ba ne ka ba da taliya, ba maganan ka ba da indomi ba ne, a'a, magana ne mu zo mu baje mu yi abin da zai tseratar da mu, mu fita daga cikin wannan kogin da muke na ambaliya na rigima. Ka duba ko ina yanzu nan da muke harkar nan da kai, idan ka tashi in kai wasa ka shiga a daidaita sahu, matasa za ka gani guda uku, guda huɗu. Idan kai in ba hankali kai Allah kare ka ba, daga cikinsu akwai wani mai mugun nufi. Kafin ka sauka sai a ga ka je wani labari daban. Ya menene yasa wannan abin ya fi yawa a arewan nan ne? Ba za ka ji shi a ƙasashen kudu da yammaci ba. Mu a nan ne ya fi. Saboda haka dole mu nemo ma kanmu mafita. Saboda haka hukuma North West Development Commission, ina mafita? To saboda haka za mu haɗa kai.
Ku mafita kuka zo neman
Mu ai in Allah yadda kuma irin ku masu wayarwa da mutane kai da matasa, za mu zo mu yi gangami na matasa a Kano da Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Kaduna, mu yi ƙungiyoyi na matasa, ina mafita. Saboda haka duk wani matashi da yake gani ai rashin aikin yi ne, to ga shugaban aikin yi ya zo. Saboda haka zo mu hau wannan jirgi na kuɓuta, mu kuɓuta.
Tabbatar. Mu gudu tare mu tsira tare.
mu gudu Tare mu tsira tare. Kuma duk wanda ya ce taurin kai ne, to shi kenan, akwai jami'an tsaro.
To Professor, akwai ƙalubale da ake gamuwa da shi hallau ta fuskar gudanar da ayyuka a irin waɗannan hukumomi naku. Batun 'yan alfarma.
Suna yawan mayar da hannun agogo baya ta fuskar ƙudurce-ƙudurce na ciyar da al'umma gaba. Me ka shirya ta fuskar wannan ƙalubalen?
In kana maganan alfarma, alfarma kashi-kashi ne. Akwai alfarma ta aiki, ta aikin yi. Akwai alfarma ta yanzu misali a ce za a yi kwangila, mutum ya zo maka da takarda ta neman alfarma, wani abu ne daban. Akwai alfarma ta ɗaukan aiki, mutum ba shi da ilimin aikin ya kawo shi a baka, ba zai iya aikin ba. Da ire-iren waɗannan son zuciya ba za ka kau da su ba, amma za a yi gwargwadon ƙoƙari. Mun fito da tsare-tsare wadda zai yi wahala. Yanzu mu nuna maka, an gaya maka wani abu guda ɗaya. A wannan hukuma muna neman ma'aikata kaman guda 200 da za mu fara da su, amma kwata-kwata abin da gwamnati ta ce za a iya sahale mana shine tsakanin 60 ko 100. To wayannan 60 ko 100 nan ba za su isa ba. Amma in ka duba yanzu za ka samu buƙace-buƙacen jama'a ya fi 530 waɗanda nake da su a ƙasa suna neman aiki. Rabinsu suna da sana'a, su canji suke nema, sauyi suke nema na guri. Waɗansu ba su ma da shi, sun daɗe ma sun gama karatun. To kaga waɗannan duk ƙalubale ne. To amma wani lokaci sai an rufe ido. Za ka sha zagi, za ka sha yarfe, ba abin da ba za ka gani ba.
sannan a iya yin abin da ya dace. Wai da ma ni alfarmar da nake nufi, Prof, shine ganin cewar kamar yadda a yanzu kake bayyana jajircewar da irin su Distinguished Senator Barau suka yi wajen kafuwar hukumar. To ba mamaki ko shi ko takwarorinsa, abokanansa 'yan siyasa su riƙa shigo da alfarmar cewar ga wane nan mun turo ma, ga wane nan, ga wane nan. Waɗanda ba su cancanta a ba su abin da aka nemi a yi musu alfarmar akai ba. Ya za ka yi da wannan kalubalen na kutsen 'yan siyasa a cikin sha'anin aiki?
To wannan lokaci dai lokaci ne na siyasa. Kowa ya sani. Ka ce wannan ba abin da za ka yi ma ƙarya kake wa kanka. Gaya wa juna gaskiya. Amma akwai abin da kowa ya san ba abu ne mai yiwuwa ba. Kamar yadda nake maka bayani, yanzu muna da wani tsare-tsare. Idan muka tashi ɗaukan ma'aikata, jarabawa za mu sa a yi jarabawa. Kowa abin da ya ci gashi nan. To idan ka turo za ce labai ba ga fannin da muka yi kuma ga abin da ya samu. In za ka ce kai ma ba za ka ji kunya ba ka ce a ɗauke shi haka ko da zai je ya ɓarar da abin. Ai wani abu ne daban. Sannan kuma mu zo mu ce maka mutumin nan ka zo ka ce a bashi firamare ya gini, bai taɓa yin kwangila ba. To yanzu yallaɓai ya za a bashi fara? To ire-iren wannan muna da tanade-tanade da aka yi akan hukumomi waɗanda idan an ba da irin wannan al'amarin za mu zauna ne, wani an Allah dan annabi, wannan al'amari fa gashi na jama'a ne. Inda aka baka aikin nan ka je ka yi, ka je ka yi a gurin nan. Ka sani cewar akwai wakilan wannan guri da na hukuma a gurin nan. Akwai wani tsarin fa da ake kira kotun jama'a. Kotun jama'a shine yanzu misali kai ɗan kwangila ne, aka baka kwangila, sai sati 2 aka neme ka aka rasa. Akwai kwamiti a wannan guri wadda akwai matasa, akwai malamai, akwai limamai, akwai hukumar tsaro, wadda su za su haɗu masu ruwa da tsaki na wannan guri su yi wannan kwamiti. Su ne za su kai ka kotun jama'a. Kai ma ka sani, ina sai a zuwa ce dan uwa Rano muna cigiyar wane wane kwantaraktan mu ba mu gan shi ba. An ba shi aiki ya zo kwana 2 mun neme shi mun rasa. Mu kuma muna jin wannan da muka ba da aiki, a guje za mu tashi. Dama kowane lokaci sati ɗaya sati 2 muna bibiyar aikinmu. Mu tsarin da muka zo da shi, in Allah ya yarda, akwai abin da ake kira website. Duk inda ake aiki idan ka shiga ka buɗe za ka ga yaushe aka fara aikin, ina matsayin aikin, yaushe za a ƙara aikin. Saboda haka ana bibiya, jama'a suna bibiya.
Ana dai za ku yi komai a buɗe.
In Allah ya yarda.
Transparency.
Wanda duk wanda aka ba shi ma zai ji kunyan a ce ɓangarensa ne kuma ya zo ya kasa yin abin kirki a gurin.
aka gaza.
To me zai gaya mutanensa? Saboda haka in Allah ya yarda akwai tsare-tsare wadda za su sauƙaƙa irin waɗannan matsalolin.
Allah ya tabbatar da hakan.
Ya Allah.
Daga nan akalla zuwa raguwar shekaru 2 da suka rage a wannan zangon mulki da ake ciki.
Na'am.
Ina Professor Ma'aji yake hango nasarorin da za a iya samu a ƙarƙashin wannan jagoranci?
Alhamdulillah, muna hango cewa za mu kafa wani ginshiki Da bayan ɗan wannan lokaci in muka bar gurin, duk wanda ya zo gurin ba zai iya mutuwa ba, kuma ba za a iya rushe shi ba saboda irin ginshiƙin kafuwar da aka yi. Shi ya sa muke neman kakanni, iyaye waɗanda suka san matsalolin ajiya, suka santa a yau, wani irin shawarwari. Ba mu ce mun iya ba, za mu iya. A'a, muna neman Allah Maɗaukin Sarki ya iya mana da iyawarsa tare da taimakon masana wadda za mu bi shawarwarinsu. An ce mai shawara aikinsa baya ɓaci. To in Allah da gwargwadon abin da za a yi, za a yi, kuma za mu kafa kafin wannan shekaru 2n muna ganin jama'a za su fara fahimtar mecece wannan hukuma, me ta zo da shi, sannan me take yi, idan ta tashi tafiya a ina ta bar hukumar, me ta bari a ƙasa. Wannan in Allah da shi ne manufarmu akan matasanmu, akan aikin gona, akan lafiya, akan ilimi, akan hanyoyi, wadda idan lokaci nan gaba ya bada, in muka ɗauki kowane ɓangare muka tattauna, za ka ji irin tsare-tsaren da aka zo da shi. Yanzu misali ka ɗauki harkan sufuri, wadda shi ne abin da ya fara jawo mana matsaloli a ƙasar nan da aka janye tallafin mai. Shi aka yi ta yayyata ake ta kuka. To insha Allahu ta'ala muna da niyyan abin da ake kira rail network, wato hanyar dogo na jirgi wadda za ka iya tasowa daga Zamfara ka zo Katsina, ka zo Kano, ka wuce Jigawa. Jirage ne ƙanana waɗanda suna tafiya suna caji kamar yadda ka ji ana maganan cajin waya. Ana cajin su, suna da matsuguni matsuguni, station station, za su yi caji su wuce. To wannan kan wutar da aka kafa suke caji, idan sun wuce me za ka yi da shi? Mutanen gurin kuma sai su amfana da wannan lantarkin kafin jirgin ya sake dawowa. Su ma ɗan ƙananan sana'o'insu za su yi. Saboda haka kaga amfanin gonannaki da tafiya daga guri zuwa guri ya sauƙaƙa. Ba maganan fetur ba ne, ba maganan za ka ɗauki kayanka ba ne a ce nawa, a'a, wayansu kayayyakin ma da ba su da yawa a jirgin ma kyauta za a ɗaukan maka.
Kuma dama zuwa lokacin ana kyautata zaton matsalar tsaro ita ma an kawar da ita.
In Allah ya yarda. Saboda haka ga harkar nan ta sufuri ya sauƙaƙa, a daidaita sahun nan mai aiki da rana, hasken rana ya zo, wannan wadda ake caji da wutar lantarkin nan, dan guri ka je ma'aikata ka aje mota ka kai caji da duk wannan, in Allah ya nan gaba shine zai zo. To idan harkar tsaro ya kau, harkar abinci ya tabbata, sufuri ya wadata, me kake nema kuma? Rayuwa ta yi sauƙi.
Ci gaba ya gama
Ya kaga an samu, baka zo maganan ɗan ƙanana ƙananan gidaje na zamani masu ɗaki biyu uku da za a gina cikin sauƙi mutane su samu ba. Don za mu kirawo 'yan uwa masu kuɗi na ƙasashen duniya wurin haɗin gwiwa a share fili a gina gidaje na zamani masu ɗaki biyu, ɗaki uku uku. Ka ci gaba da ɗan abin da kake samu kana biya, shekara 10 ka gama biya, ya zama naka. In ma kana da shi ka biya. To saboda haka duk irin wayannan akwai damammaki na amfani da zami abin nan. Kuma wayannan duk harkokin nan na matasa da fi damun mu da shauransu, idan fa na baka kwangila, ba ni ba ko hukuma ta baka kwangila, to kashi 30 cikin kwangilan nan na abin da za ka yi amfani da shi a ƙaramar hukumar ƙauyen za ka nema. Yashi, bulo, siminti.
Dan su ma arziki ya kewaya a cikin su.
Dole ne kashi 30 cikin ɗarin kwangilan nan baka isa baka fita in suka kawo ƙaranka. Yana ma cikin ƙa'idojin da za mu samu ka da za ka karɓa. Ɗaya kenan. Na biyu, matasan da suke gewayen gurin, ko a gurinka za su koyi sana'ar sai ka ɗibe su. Saboda haka ina ne wani matashi zai ce ba shi da aikin yi in dai za a samu abubuwa ko da za a yi? To saboda haka ƙanana ƙananan waɗannan abubuwan za su jawo hankalin matasanmu. Sannan kuma ga sana'o'i rukuni rukuni duk unguwanni yanzu a jihohin nan bakwai. Za mu nemi masana mu kakkafa masana'antoci ƙanana. Yaran nan suna koyi sana'a suna gama. Kuma yanzu misali in muka koya maka aikin buga bulo, in ka iya buga bulon, sai kuma mu haɗa ka da ɗan kwangilan mu, mu ce to a wannan yaron mu namu ne, yana buga bulo mai inganci, saboda haka ka sayi bulo a gurinsa. To kaga an koya masa sana'a, Sannan kuma an samar masa da kasuwa. To yaya ne duk yaron da ke da niyyan yin abin kirki zai ce ba zai yi ba?
Ko shakka ba.
To kaga wanda ya kauce wannan ka'ida kuma shi da hukuma.
Haka ne.
Eh.
Professor Shehu Abdullahi Ma'aji.
Masha Allah.
Lokacin namu ya kusa karewa.
To,
To amma kuma bisa al'adar shirin mukan dan tambayi bakin mu su yi tsokaci mai kan muhimman al'amura da suke ɗaukar hankali a da'irar mulki da siyasa.
Masha Allah.
Wadda abin da nake so ka dan yi mana tsokaci a kai kafin mu je ga yin sallama da masu kallon mu shine batun halin da siyasar Najeriya take ciki ƙarƙashin mulkin gwamnatin ku ta jam'iyyar APC.
Masha Allah.
Ana ganin cewa abubuwa sun ta'azzara, duk da kamar yadda ka faɗa yanzu ƙarƙashin irin waɗannan hukumomi naku ga matakan da ake ɗauka na gyara. To amma fa 'yan hamayya sun ja tunga kuma da kyakkyawan tsammani bisa ga ra'ayoyin waɗansu 'yan ƙasa cewar shekarar zaɓe mai zuwa za fa a kawar da wannan gwamnati ne a kawo sabuwar gwamnati. Menene hasashenka ne game da shekarar 2027?
In Allah ya yarda, ina tabbatar maka da cewa yadda aka fito ake tafiya ana ɗan samun canji. Idan ka dubi lokacin da aka shigo, an shigo da tsanani da ɗan janye tallafi. Don Allah don Annabi, yanzu ka shiga kasuwa, nawa kayan masarufi yake? An samu sauƙi ko ba a samu ba? Na farko kenan. Yanzu shi kansa man fetur.
Amma sauƙin ya kai kamar yadda ya sami farashin kafin ya janye tallafin mai?
Ai to baka san wani abu guda ɗaya ba. An bar maka bashi, za ka iya biyan bashin gaba ɗaya sannan ka yi naka, ko kuma wancan bashin za ka aje ka ɗora a kai. Ai abin da ya yi ƙoƙarin yi shine da an yi wata 3 gaba da abin da ake yi, da ƙila ma'aikatan gwamnati yanzu ba a iya biyan su albashi ba, a iya biyan su albashi. To kenan kaga kamar yadda mai girma shugaban ƙasar da ya wuce ya ce ciwo a gaba ɗaya yake shiga, amma sauƙi sai a hankali.
Sauƙi sai a hankali.
To saboda haka a hankali muke tunani ba za a rasa wani ɓangaren da aka gajiya ba. Wannan kuma shi ake gani yan uwa suke bulbulo da shi, suke tattasowa, ake cewa nan fa ba a yi kaza ba. Ana tunatar da shi ko ana tunatar da gwamnati, nan fa baki kaza ba, nan fa baki kaza ba. To kuma amma abin da muke tunani a kai shine idan yan uwa muka ci gaba da addu'a, aka samu irin wannan yanayi, wayannan bayanan da muke kai muka ɗora ba tare da mu kanmu muna ci ma juna gindi ba, in Allah ya yarda wannan abin da muke magana zai zama tarihi, musamman harkar tsaro da harkar abinci da ilimi. Mu shi ya fi damunmu da wutar lantarki. Idan aka ɗora wannan abin suka ɗan daidaita, to ba mu da matsala. Kuma ina tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda abubuwar ba da yardar mu ba, da yardar Allah za su daidaita. Ai mutum ba shi yake tsara wa kansa ba, Allah ke tsara, shi ne zamani. To kuma Allah muke roƙo ya miƙar da mu akan turba daidai wadda za mu daidaita, dukkan al'amuran masu zama sun daidaita kuma.
Amin.
Ai dama ba za ka taɓa tafiya babu ƙalubale ba. Wannan suna daga cikin ƙalubale. Ko da 100% ake tafiya, sai ka ga wani ya fito ya ce abin da kake ba daidai ba ne. So shi ma harka ce ta wasan 'yan bal, wanda ke waje shi ya fi ganin yadda za a ci bal ɗin, amma da ya ce zai shigo, da ya ga ashe wasar ba haka take ba. To saboda haka muna sa ran cewa in Allah ya yarda abubuwa za su daidaita, kuma wannan gwamnati za ta zarce ta ayyuka na alkhairi da aka yi niyya aka sa a gaba.
Kana ganin amma al'umma ko talakawa za su ƙara yadda su ƙara baku?
Ai abin a ƙasa ne. Yanzu misali, idan wannan bayani da nake da shi Allah ya tallafa min, aka zo aka ga aiki a ƙasa an zubi, An ci nasara.
an ci nasarar ba.
Duk wanda ka zo ka ce za a ci gaba da irin wannan aiki, ai zai baka taimako.
Ko shakka ba.
Ya, to shine saboda haka ai ana tafiya ne ana gyara, ana ganin ƙorafi, ana kuma ji, ana kuma gyarawa. Ai abin da yake da babban matsala, a yi magana ba za a yi sauraro ba. To wancan lokacin ya wuce. A'a, an yi wancan lokacin ya wuce, kuma kai ma ka sani. Shekaru nawa muka yi, mutane ministoci nawa aka canja a wannan lokacin? Yanzu bai canza ba shi. Wannan kuma ai ana kalubalantarsa kuma yana gyara daga lokaci zuwa lokaci. To kuma wannan shine shi shugaba sai dai da addu'a. Wadda ka rena a baya In na gaba ya zo, sai kuma ka ce gwamma na baya. To amma mun Allah yadda ba za a ce gwamma na bayan ba, wadda muke yi haka da wannan tsarin da ake tafiya, in Allah da za a ci gaba da gyarawa kuma za a samu mafita.
Allah ya tabbatar da samun mafita.
Amin ya hayya qayyum.
Professor, a jihar Kano fa, me ya ra'ayinka game da salon mulkin da ake gudanarwa?
A'a, to jihar Kano ba na nan zuwa ɗan wani lokaci, yawanci na Abuja da wa'yansu gurare, sai matsayina na malamin makaranta. Daga abin da yake baya zuwa abin da yake gaba, kowa ya san me yake tafiya, yadda al'umma suke abin nan. Amma ko ba komai dai ka san jihar Kano jiha ce ta kasuwanci da addini da kuma ma'amaloli masu inganci. Wannan su ne a gaba, kuma gwargwadon hali dai muna tunanin insha Allah ta'ala za a samu mafita fiye da wadda ake cikinta nan gaba a yadda ake tafiya, in Allah ya yarda.
Ma'ana kuna kyautata wa gwamnatin zato.
Eh to, da gwamnatin da take ciki da dai harsashe da ake nan gaba, in Allah da muna kyakkyawan zato al'ummar Kano za su ji daɗi nan gaba.
Nan gaba ne za su ji ko a ƙarƙashin ita wannan gwamnatin da take mulki?
A ai duk wannan al'amuran da ake magana a kai shine yanzu misali, ka je kasuwa, shi ɗan kasuwa kullum abin da yake nema ya shiga ya kasuwancinsa a inda yake kasuwancinsa, ya samu abin da yake so, ya ci ya sha, hankalinsa kwance. Amma idan kullum zai tashi ya je hankalinsa a tashi, anya kana tunani a irin wannan tafiya za a so irin wannan tafiya? Ai wannan shine.
Wato dai soja malamin kansa dai.
Kowa ma malamin kansa ne. Idan ana maganar zaɓi, kamar yadda kakanmu ya faɗa, Malam Aminu Kano, a hakan siyasa, to fa yanzu cin kasuwa ake.
Ana yi wa Sanata Barau Jibrin fata ya zama gwamnan jihar Kano. Ka yadda idan zai samu damar za a samu canji?
Eto, ka san akwai abin da za ka iya gani a zahiri. In ka gan shi a zahiri za ka masa kyakkyawan zato. Idan ka dubi Distinguished Senator Barau I. Jibrin, wadda kowa ya fi saninsa da Maliya. A kwanan nan an yi gobara a kasuwar waya.
Haka, ta Farm Center.
Ta Farm Center. Ya je. Ba sai an gaya maka abin da ya bi na alkawari.
Sosai.
Ya gaya musu zai ba su tallafi na kaya na kasuwanci na miliyan 200. Sannan zai sa musu wannan hasken wutar lantarki a kasuwa da turaku guda 1,000. Zai ba su mota Hilux saboda security, zai ba su babura guda biyar. Sannan kuma sun yi korafi ana bige mutane wurin tsallaka titi, ya ce zai gayyato gwamnatin tarayya ta musu gada. To ko wannan a ƙarshen nan ban taɓo maka na ilimi da lafiya da titina a baya ba, wadda shi ba gwamna ba ne, ɗan majalisa ne, wadda doka yake yi, amma yana amfani da damar da ya samu wajen agazawa. Kuma kowa ya shaida a irin yanzu da irinsa guda uku muke da su aka faro gwamnatin nan, ya kake gani da za a kai? To wannan kenan, balle kuma a ce ya samu aka sahale masa wace damar da tafi wannan, ya kake ganin zai yi? To wannan shine gazatanmu. Sannan kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, ba abin da mu muke tunani ba.
Amin. Amin.
Amma har abin da muke tunanin kyakkyawan tunani ne, to muna roƙon Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin ya hayyu ya qayyum. To kafin mu sallama, menene muhimmin sako da wata ban tambayi professor ba da ya kamata al'umma su sani?
Abin da ya kyautu ko dai in roƙi al'umma su tallafa mana da addu'a akan wannan hukuma, cewa mun zo da kyakkyawan niyya. Wa'annan jihohi guda bakwai, kowa ya san matsaloli da ake fama, musamman na tsaro da rashin isasshen abinci kan noma don rashin tafiya gona. Muna roƙon 'yan uwa, ba za mu iya ba, amma muna da kyakkyawan zato, don Allah ya ce kada ka yanke ƙauna daga rahamarsa. Saboda haka ba mu yanke ƙauna daga rahamar Allah, cewa komai zai kyautu, zai daidaitu, kuma zai yi abin da ake fiye da abin da ake tunani na alkhairi. Saboda haka 'yan uwa su taimaka mana da addu'a akan wannan hukuma. Na farko. Na biyu, Allah ka ba mu shugabanni. Mun durƙusa a gabanka, ba za mu iya ba, ka iya mana da iyawarka, ka isar da mu da isarka, ka datar da mu da wadatarka.
Amin. Amin.
Ka san mabukata muke, kuma ka san raunannu muke, to gare ka muka dawo, muke miƙa kokenmu gare ka akan al'umma. Don yanzu mu muna tsaka mai wuya. A sama akwai aminci, a ƙasa akwai fata. To muna tsakanin aminci da fata. Waɗanda suka ɗora mu akan wannan al'amari suna da kyakkyawan fata, aminci, sun amince mana za mu yi abin da ya dace mu yi. Waɗanda suke ƙasa suka ga abin da aka yi a baya, suna da kyakkyawan fata za a yi fiye da abubuwa na amana da aka yi a baya. To kaga wanda ke cikin wannan tsakiya, sannan kuma ga waɗansu ruwa da ƙorafai suna ta juyawa, kana iyo a ciki, to kaga Allah ne zai fitar da kai. Saboda haka, amma da addu'a ta jama'a da al'amura, in Allah ya yarda, muna kyautata zaton cewar dukkan abin da ake tunani a kai na rashin kyawu, Allah zai daidaita shi. Da abin da ake kyautata zaton abubuwa na alkhairi, Allah zai inganta su, musamman a harkar kasuwanci da addini da sanin ya kamata a wayannan jihohin nan guda bakwai.
Allah ya tabbatar.
Kuma na gaya yan uwa su sani, wannan fa magana da nake babu ɓangaranci, babu siyasa.
To Allah ya sa.
A'a, da ɗan NPP, da ɗan PDP, da ɗan APC, da ɗan APGA, da ɗan DSP, da ɗan kowace jam'iyya yana da haƙƙi akan wannan hukuma. Cewar ba za ka ware ɓangare ɗaya ka yi ba ka bar ɓangare ɗaya. Eh, a'a, sai dai kawai mutane su san wannan APC ce ta ƙyanƙyashe ta. Eh, ta ƙyanƙyashe wannan hukuma.
Amma ta fuskar gudanar da aiki babu wariya.
Amma ta Babu wariya. In Allah da za a yi ƙoƙarin yin adalci da sanin ya kamata akan abin da ya dace, kuma muna roƙon Allah shi zai mana jagora, ba da iyawar mu ba.
To Allah ya riko da hannayenku, Professor.
Masha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, kun ji da wannan shiri ya kasance na tsawon sa'a guda tare da bakonmu Professor Shehu Abdullahi Ma'aji, shine babban shugaba kuma CEO, Chief Executive Officer a wannan hukuma ko sabuwar hukumar nan ta raya yankin arewa maso yammacin Najeriya, wato Northwest Development Commission. Profesa ya zo da ɗimbin 'yan rakiya da hadimansa a ɓangarori daban-daban, sai dai lokaci ba zai ba mu dama mu karanto muku sunayensu ba. Muna godiya ƙwarai da gaske, Profesa, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Allah ya saka da alkhairi, kuma ina ƙara godiya ga masu sauraro da kuma 'yan uwa da za su ci gaba da yaɗa manufar wannan hukuma ta ɓangaren da ya fi alkhairi. Inda muka yi kuskure, a jawo hankalinmu, a nuna mana cewa wannan shine kuskure don mu gyara. Inda kuma muka yi daidai, wannan tsari ne na Allah wadda ke shiryar da wadda iso akan madaidaiciyar hanya. Na gode.
Masha Allah. To Ibrahim Isaac dan Uwarno da na gabatar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.